Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fage tamu, wato Voice It with Asma, a inda ni Asma Gambo nake kawo muku labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. A sha sauraro lafiya. Yara da Dukiya Episode 1. Haɗaɗɗen ɗakin bacci ne na alfarma, ɗakin da ya gaji da shan kayan alatu. Kallo ɗaya za ka yi ma lafiyayyen bedroom ɗin ka gasgata naira ta yi kuka da idanunta duka biyu. Mata ce mai kimanin shekara 25 take faman kaiwa da kawowa, sanye a cikin kayan bacci masu matuƙar kyau. Hannayenta zagaye ta bayanta yayin da fuskarta ta lulluɓe da bargon damuwa. Cikin rashin kwanciyar hankali da natsuwa take ƙarewa makekin agogon da ke ɗakin kallo. Ƙarfe 3:30 na dare ake nema, ta furta cikin ɗaga murya. Wai me ke faruwa ne? Me ya faru? Wa zai gaya min abin da ke faruwa a gidan nan? Ta furta a lokaci guda cikin ɓacin rai. A shekara 5 da aure, wa za ta tunkara? Wa za ta samu? Wa kuma za ta nema domin ya gaya mata ainihin sana'ar mijinta Abubakar? A iya sani na, Mayin ba likita ba ne, bare a ce yana yin aikin kwana. Ba kuma soja ba ne ko ɗan sanda, bare a ce yanayin aikinsu ne ya zo da hakan. Ta ƙarasa maganar da ɗan ƙarfi yayin da take watsa hannuwanta biyu a iska tamkar wacce ta zare. Mayin ba direban mota ba ne, ba kuma mai gadi ba ne, asali ma irin dukiyar da ya mallaka ta wuce misali. Mijinta babban mutum ne a cikin al'umma, shahararren mai kuɗi ne kuma mai faɗa aji ko an ƙi ko an so, saboda yana da ƙumbar susa. Amma babban abin da ya daɗe yana ci mata tuwo a ƙwarya bai wuce menene sana'ar da yake yi ba. Sai ya wuni cur a gida ba tare da ya fita ko ina ba, bai da aikin yi sai ba da umarnin yin girke-girke na alfarma. Aikinta bai wuce ta yini a cikin kicin ba, ita da masu aiki, a sauke wannan tukunyar a ɗaura wani. Iyaka ya tara bataliyan abokai a ci a sha a yi ta shewa da hira mara kan gado. Baya tashi fita aiki sai ƙarfe 12 dare ko ƙarfe 1 dare. To fa, ba kuma zai dawo gida ba sai gab da asuba ko bayan sallar asuba. Haka zai dawo a gajiye, wata rana ma ba ta sanin lokacin da ya dawo, sai dai su ci karo da safe. Anya wannan rayuwa ce? Duk da ita ƙaddara ba a goshi ake rubuta ta ba, tabbas da babu abin da zai sa ta zaɓe shi a matsayin mijinta na aure. Sai dai kash, kash. Aikin gama ya riga ya gama. Dama a garin tone-tone kaza ke tono wuƙar yanka ta. Kwaɗayi da burin auren kuɗi, zaman gidan kuɗi da kuma hawa motocin alfarma su suka ja min. Na samu cikar burin da na daɗe ina nema, amma sai dai kash, ba ni da kwanciyar hankali. Ta furta tare da girgiza kanta. Ba ni da kwanciyar hankali da zan mori dukiyar da nake mafarkin samu, duk da na kuwa same su fiye da cikar burina. Ta furta tana cizon ƙasan lallausan lips ɗinta. Daidai lokacin ne aka tura ƙofar ɗakin baccinta. Ta san shi ne. Tabbas kuwa shi ɗin ne. Hakan ya sa ta juya wa ƙofar baya domin ba ta so su haɗa ido ya ci karo da ruwan hawayen da ta ɓata lokaci wajen zubar da su. Madam ya kira sunanta. Cikin takunsa na alfarma ya ƙarasa wajenta.
Tare da dafa kafaɗarta. Kin kasa bacci ko? Kina kewar mijinki ko? Kina ma mijinki addu'ar samun nasara ko? Ya ƙarasa maganar tashi yana ƙoƙarin juyo da ita ta yadda zai fuskance ta domin ya gaskata zargin da yake yi. Murmushi take ta yi mai ciwo tare da ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Ji ta yi kamar an ɗora wani ƙaton dutse a saman ƙirjinta. Ga ta da magana mai tarin yawa da take so su yi, amma duk sanda ta yi yunƙurin yi masa tambayoyi, sai ta kasa. Why? Allah shi kyauta. Me yasa take mugun shakkarsa ne? Me yasa ta kasa masa tambaya akan sana'arsa? Sai baya nan ta yini da jimami, amma idan yana nan sai kuma yadda ya sarrafa ta? Idanu ya kafe ta da su, tsaf yake karanta zuciyarta. Guntun murmushi ya saki ta gefen bakinsa. Mu je mu kwanta, ranki shi daɗe. Na ga kamar akwai abin da kike so ki fara sama kanki na damuwa. Ki cire a ranki. Ba mafita ba ne. Ki zaɓi ƙasar da za ki je ki huta. Ya furta tare da ɗaga mata idon shi guda ɗaya. Lallai kuwa. Idan ma da friends ɗinki zaki, ba matsala. Ba na son matsala tunda ina da maganin kowace matsala. Kuɗi kenan. Ya ƙarasa maganar cikin zallar izza da isa haɗi da taƙama. Sake ta yi daga riƙon da ya yi mata haɗe da juya mata baya. Yana matuƙar jin ƙaunar matarsa wacce bai haɗa ta da komai ba a duniya. Haka masoyan biyu suka ƙarasa daren nasu, kowannensu na faman saƙe-saƙe a zuciyarsa. Washe garin ranar, misalin ƙarfe 10n safe, Raihana, mata kuma uwar gida a gidan Alhaji Abubakar Saddiq Mai Dala, wanda take kiran shi da suna Mine, kasancewar shi asalin cikakken tsayayyen namiji. Ita ce ke faman kaiwa da kawowa tsakanin kitchen da dining section ɗin gidan domin jera wa oga da kanshi abin kari. Ina kwana, anti? Muryar baƙuwar da ta zo mata kwana 2 daga danginta ne ya katse ta. Lafiya ƙalau Nana, kun tashi lafiya? Ya baby? Raihana ta furta tare da tambayar kwanan jinjirin baƙuwar tata. Alhamdulillah anti. Wai mun yi wanka ne shine na shiga bayin mu neman underwear ɗina. Wallahi ko sama ko ƙasa babu su. Dama jiya da daddare da zamu kwanta bacci na wanke su na shanya a toilet ɗin ɗakin mu. Kuma yau da safe sai ban gansu ba. Shi yasa na tunanin ko masu aikin wanke bayin ne suka ɗauka suka haɗa a cikin dustbin ɗin toilet ɗin. Saboda na ga babu pampers ɗin Khalifa da nake cire mashi a 'yar bolan iyar. Ta ƙarasa maganar tata daidai lokacin ƙirjin Raihana ya fara bugun lugudan bala'i. An kuma kenan, ta furta a can ƙasan ranta. Wai ina panties ɗin baƙin da take yi yake shiga ne? Duk sanda ta yi baƙon kwana, mata sai sun rasa panties ɗinsu a ɗakin baƙi. A rasa abun ɗauka sai ɗan kamfai? To a yi mai da shi? Wake da lokacin satan ɗan kamfai? Ko dai ɓeraye ne? Ta furta a fili ba tare da sanin maganan ciki ta fito fili ba. Anti Raihana, tunanin me kike yi haka? Muryar baƙuwar tata ce ta dawo da ita daga kaɗuwar da ta yi. Har ga Allah, abin nan ya fara wuce hankali. Ita mutum ce mai son jama'a, musamman daga danginta. Tana jin daɗin yadda 'yan uwanta da danginta ke faman tururuwan zuwa hutu gidanta. Har ma idan an kwana 2 ba su yi baƙi 'yan hutu ba, Mayin da kanshi yake mata magana akan yaushe za su yi baƙin 'yan hutu. Mutum rahama ne da kanshi yake so a dinga zuwa gidan shi cin arziki. Sai dai kuma duk wani baƙon da ya zo da niyyar kwana, to sai fa an rasa ɗan kamfan shi. Wasu kuma kawaici ke sa ba su buga cigiya. Hakan ya sa ta ɗaura aniyar siyan underwears da yawa saboda irin haka. Amma babbar tambaya a nan shine, Wa ke ɗauka? Kuma menene amfanin ɗaukan? Shi ne tambayar da Raihana ta daɗe tana yi wa kanta duk sanda suka yi baƙin kwana. Sautin gyaran muryar shi ce ta dawo da ita. Alama ce ta ya kusan zuwa wajen. Hakan ya sa ta saci kallon Nana, diyar ƙanwar babanta. Ki bari zan baki wasu yanzu, ina ga an samu akasi ne, sun haɗa shi a kwandon shara. Ina kwana Mine ɗina, ta furta cikin matuƙar shauƙi da soyayyar mijin nata. Daidai lokacin da ya bayyana a ɗan nesa da ita kaɗan. Sosai yake zuba ƙamshi. Dogo ne, kakkauran tsayayyen namiji, fari ne sosai. Abin da ke ƙara jawo hankalinta a gare shi ta kalla, wato zagayayyen gashin bakin shi da ya sha gyara, ya kuma ci kuɗi sosai. Sanye yake cikin ƙananan kaya, rigarsa off-white tare da wandon jeans, sai faman zuba ƙamshinsa yake kamar ko da yaushe. A hankali ta ƙarasa gare shi, kasancewar Nana da ke wajen ya sa Mine bai ɗaga matarsa ya rungume ta ba, saboda yadda suke shan soyayyarsu kullum tamkar za su mai da juna ciki a sake haifo su. Kamo hannun matar tashi yayi yana kashe mata ido ɗaya. Na ƙin amsa gaisuwar. Bayan kin min wayo kin gudu kin bar ni ina bacci ni kaɗai? Ya furta yana ƙoƙarin kamo hannuwanta duka biyu. Gyaran murya ta yi. Mine, Nana na ta gaishe ka tun ɗazu baka ji ba. Ta san matuƙar tana wajen baya jin kunyan nuna mata zallar soyayya. Ko a gaban waye kuwa. Kowa kuma ya san labarin soyayya irin ta Abubakar da Raihana. Soyayya ce abin sha'awa da kuma koyi ga duk wasu ma'aurata. Duk da har yanzu ba a samu ribar soyayyar ba, wato 'yan ɗigwi-ɗigwi yara kenan. Shine babban abin da ya fi cima masoyan tuwo a ƙwarya. To jama'a, bari mu dakata a nan. Yanzu ku biyo ni can zauren Maltina. Sai mun haɗu da ku. To jama'a, barkanmu da dawowa zauren Maltina. Ga baƙuwa na kawo muku. Hajiya Sa'a, barka da zuwa.
Barka ka dai, Asma.
Yawwa. To, kin saurari labarin da na ɗauko mana daki-daki har zuwa lokacin da muka tsaya. Me za ki ce akan wannan zama tsakanin Raihana da Abubakar mijinta?
To, Raihana dai bisa ga dukkan alamu ta shiga tsaka mai wuya. Saboda wagga auren an riga an yi shi. Abinda zan ce, lallai sai an lura. Lamarin aure ba ƙaramin abu ba ne. A ce miji yana gida safe, rana, dare, bai fita ba.
Dawo ba. Bai fita ba.
Gaskiya akwai alaman tambaya.
Haka.
Ta kuma Raihana, Allah ya shige mata gaba.
Ni ma dai gaskiya abin da na duba kenan. Ya za a ce wai kana tare da mijinka, ashe ba kowa fita yake da safe ya dawo da daddare ba.
Ya nemo ma iyali.
Ya nemo ma iyali abin da ake, abin da za su ci su sha, su amfana da shi.
Amfana da shi a cikin gida. Gaskiya wanga lamarin da ayar tambaya.
Sai an duba. To na kuma lura cewa Raihana ta kasa tambayan shi. In kin tuna cewa ta yi in baya nan sai ta yi ta tana tunani tunani, tana da zuciyan tana gaya mata idan ya dawo ta tunkare shi da magana.
Tunkare shi.
Amma yana dawowa sai ta kasa. Kina ganin abubuwa haka irin haka yana kasancewa tsakanin ma'aurata, me ke kawo irin haka?
Eh to, ana samun irin haka nan. Amma rashin understanding, Rashin fahimtar juna shine babban matsalansu na rayuwar auren nan.
Fahimtar juna.
Because gaskiya aure da aka yi shi ba based on musulunci ba, don zan ce wannan shine rashin musulunci ciki. Kuɗi aka bi. To dama gaskiya in dai haka nan ne, dole a samu irin wayan ga matsalolin ciki.
Yanzu kilan dan kuɗin shi.
Wannan kuɗin nashi da yake da shi ne a jihun nan nashi, shi ka bata tsoro.
Sosai.
Shi yasa ba ta iya tunkarar shi da magana.
Kin ji an ce ko yana da kumbar susa ba?
Shi sosai. To dalilin kenan.
Eh, duk abin da anything he says goes, duk abin da ya faɗa Shine daidai.
Shine ai babban matsala, amma Allah ya fishe ta.
Raihana da sauran matan da suke cikin irin wannan yanayi, ba abin da za mu yi musu sai dai addu'an Allah ya fidda su cikin wannan ƙangi da suke ciki dai za mu ce. Amma fa an ce zato zunubi. Ba mu san me Abubakar yake yi ba, ba mu san dalilin da ya sa shi baya yi kamar sauran mutane. Baya fita aiki da safe, baya fita aiki da rana, sai dare. An ce zato zunubi. Ku biyo mu ku ji sauran labarin saboda mu san yadda za mu yi placing ɗin Abubakar. Amma kafin nan, Hajiya Sa'a, bismillah, ga Maltina. Kai, inda Maltinan nan ina matuƙar son shi.
Haka ne, ai abun so ne Maltina.
Eh, kin ga ko dan fita kai, kamar ni yanayin aiki na da nake yi, kin ga ba kowane lokaci muke tuna mu ci abinci ba. In na samu ɗan Maltina na, yauwa.
Ai da ka sha shi ko yunwa kake ji yana cika maka ciki.
Kwarai kuwa. Kai. Kai. To, bismillah. Ba a cewa komai.
Gaskiya Maltina ai abun so ne.
Gaskiya. To, jama'a, mun zo ƙarshen episode 1 kenan. A nan ne Asma Gambo zan ce muku sai mun haɗu nan gaba. A huta lafiya.